Dole ne in ba baƙuwarka muhimmanci saboda na san kai ma ba za ka yi kuskuren kawo budurwarka cikin gidan nan ba.
Uncle, wannan rayuwar da nake yanzu, wallahi ta fi mun komai daɗi a yanzu. Kuma daidai take da bambancin tafiyar jirgi da keke.
Musamman baka so a faɗa ko da yayi laifi.
Waye gayyace ki wannan magana? Waye gayyace ki?
Saboda na tabbata akwai dalili na na magana. Baka son gaskiya. Ko da yayi laifi baka gani, kuma baka so a faɗa. To har yaushe zai daina saka a cikin wannan yanayin da kake ciki? Aba zai daina kunsa maka wannan bakin cikin da kake ciki ba.
Malam Habibullah. Malam Habibullah.
Me yake faruwa?
Daman gaba ɗaya ne na ji na kasa bacci. Kuma kaina ne yake min ciwo, shine na zo in ji kuna da magani.
To, Allah ya baki lafiya. Akwai paracetamol, bari in ɗauko miki. Gashi ko?
To na gode.
To, Allah ya sauke. Ki sha, watakila gajiya ne na hanya. Insha Allah za ki samu sauƙi.
Daman hakan takan faru da ni idan na yi tafiya.
Allah ya sauke. Ka tsaya tana tambaye ka magani kamar baka san inda maganin yake ba. Wai me yake damun ka ne, Habibullah?
Eh? A'a. Ba komai, ba komai wallahi.
Gani ne tana maka maganar magani. Naga ka zauna kamar baka san inda maganin yake ba. Ko ka zama marauci ne ban sani ba.
Rabu da shi. Kin san dai gida ba na maza ba ne ba. Zai ce bai san inda maganin yake ba ne?
Kwa da ji da shi.
Anya ko ba matsala?
Matsalar me? Na san dai bai wuce akan matsalar Ridwan ba ko?
Eh, akan shi ne.
Idan dai akan wannan ne, ya kamata ka daina damun kanka. Ya kamata a ce ka kira mahaifin yaron nan, ka sanar da shi halin da ɗan shi yake ciki.
Gaskiya ne, ina ji abin da zan yi kenan.
To shikenan. In ka gama mu je mu kwanta ko? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, yana kana ta shiri ne ko breakfast ba kai ba za ka fita?
Wallahi kin san Masaf Foundation sun kira ni akan interview da zamu yi saboda tallafin da za su bada.
To, ka ce yau fitar sauri ce. Ai da na sani ko tashi ban yi ba, na ci gaba da bacci na.
Wallahi. A kin manta kina da bakwa?
Oh, kuma fa haka ne, ga kuma Ridwan ko?
A'a, kar ki sa shi saboda da shi nake so mu fita.
Da shi za ku fita kuma?
Da shi za mu fita.
Ridwan fa, Ridwan ɗin gidan nan nake nufi.
Eh, shi din.
To me ka gani da har kake son ku fita tare?
Ba abin da na gani sai canji. Ina so ya ga duniya. Yau fa kimanin wata 3 bai fita ko ina ba. Ko harabar gidan nan bai zo ba.
To shikenan. Dama kawai ina mamakin ne abin da ya sa ka sauya ka ce za ku fita tare. Allah ya bada sa'a.
Amin summa amin. Kin gane abin da nake faɗa? A'a.
A'a.
Nana, hakin tashi?
Sannun ku da fitowa. Na tashi.
Eh, ta tashi tun ɗazu har ma mun gaisa ko?
Eh, na tashi. Ina kwana?
Lafiya ƙalau. Ya kwanan bakunta kuma a gidan nan?
Ai har na zama ma ba baƙuwa ba.
A to masha Allah. Ai kwanda ki ci gaba da sakin jiki kafin mu ga yadda hali zai yi.
Insha Allah.
Ai ta saki jiki tuntuni. Ai daɗin zama da waye yake nan, baka ga yadda ta saki jiki ba kamar mun shekara da ita.
Kai sister.
To ai gaskiya na faɗa ko?
To yayi kyau, ni zan fita saboda akwai wani rahoto da zan je in ɗauka.
Kinga. 'Yan jarida sarkin gulma, wata kan har sauri kake zaka je ɗaukar rahoto.
A'a. To banda abinki ba akan aikin shi yake ba?
Gaya mata dai ko za ta fahimta, ni bari in je.
To Allah ya kiyaye.
A da lafiya.
A dawo lafiya. Mu shiga ko?
Ok to.
Abu a duhu, abu a duhu ne.
Kaga a haka sai ka taya na aiki cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa gane ka ba.
Gaskiya ne uncle. Ai na ji daɗi da ka fito da wannan dabarar.
Haka ne fa, kai ko ba dole ba. Amma irin wannan zaman da kake yi na watan tsawon watanni, ai kai ma ka fita ka ga gari, gari ya ganka.
Gaskiya ne.
Mu je.
Me kike haka kike wahalar da kanki? Wannan aikin ai yayi yawa.
A'a, ina aikin ma yake? Ai aikin da nake yi ya ninka wannan so da yawa.
Dama yanzu nake cewa ina aiki, bari in gama aikin da nake yanzu in tsaftace gurin, sai kuma na zo na ga kina aiki.
To dan Allah ni meye amfani na idan ban taya ki aiki ba?
Ai wannan ba ta yi aiki ba ne, ai karar da aiki ne. Duk kin karar da aikin? Da kin sani kin bari sai mu yi tare.
Akwai abubuwa da za mu yi da dama tare da ni da ke.
Allah ko? To duk da haka dai bari in taya ki kawo.
A'a, bari. In kika taya ni yanzu ba zan taya ki sauran ayyukan ba.
Oh, haka ne? To shikenan, bari in je in karasa aikin cikin gidan ko?
To shikenan.
To sannin ki.
Abu a duhu, abu a duhu ne.
Na riga na samu labarin inda ɗana yake.
Ridwan ya dawo? An gano shi? A ina ka gano shi? Wa ya gaya maka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Datse.
Mu su wane ne mu? Ba shi ne muhimmanci a gare ki ba. Mu dai ba ɓarayi ba ne, ba kuma 'yan fashi ba ne. Idan ma mun ce mu ɓarayi ne ko 'yan fashi, amsa ɗaya zaki ba mu. Nawa kuke so? Babana mai kuɗi ne, zan ba ku.
Wallahi in faɗa maka, tun da nake hankalina bai taɓa kwanciya da wata mace kamar Hanan ba.
Me ya baki wannan tabbacin? Me kuka yi haka da har ya ɗaura ki akan wannan tunanin?
Ban san shi ba.